Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Kotun Kano ta ƙi amincewa da buƙatar mayar da shari'ar Abdul Jabbar Abuja. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri da Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗora. Wata kotun tarayya a Najeriya da ke zamanta a Kano, arewa maso yammacin Najeriya, ta ƙi amincewa da buƙatar mayar da shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara zuwa babban birnin ƙasar Abuja. Abdul Jabbar da ya buƙaci kotun da ta mayar da shari'ar tasa zuwa wata kotun a Abuja saboda zargin da yake na cewar kotun Kano ba za ta yi masa adalci ba. A yayin zaman kotun na yau wanda ya gudana ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Liman, lauyan Abdul Jabbar Nasir Kabara, Dalhatu Shehu Usman, ya zargi alƙalin kotun tarayya ta Kano da ganawa da kwamishinan shari'a na Kano, Barista Musa Lawan, a safiyar yau gabanin zaman kotun, wanda ya ce bisa ƙa'ida bai kamata a ce alƙalin ya yi hakan ba, wanda kuma hakan ya sa Sheikh Kabara ya karaya da cewar ba zai samu adalci daga kotun ba. Sai dai a wani martani da lauyan gwamnati Barista Dahiru Muhammad ya ƙalubalanci wannan batu. Ya sanar da kotun cewa tun ƙarfe 9 na safiyar yau masu gabatar da ƙara suka ba shi kwafin wata sabuwar ƙarar da suka shigar a Abuja na zargin da take masa na haƙƙinsa na ɗan adam, bayan batun gaban alƙalin wata kotu ta daban. Daga nan ne sai mai shari'a Abdullahi Liman ya ce ba zai rufe shari'ar ba, sannan a shari'ance babu inda aka ce ɓangare ɗaya da ake shari'a da shi zai ce lallai shi ga kotun da yake buƙata da ta saurari wata shari'a. Sannan ya umarci lauyan Malam Abdul Jabbar da ya rubuto zargin da yake yi kan zuwan kwamishinan shari'a na jihar Kano wajensa, tare da tabbatar da abin da suka tattauna na da alaƙa da shari'ar da Abdul Jabbar ɗin ya shigar gabansa. A ranar 22 ga watan Yulin da muke ciki ne, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya garzaya kotun tarayya da ke Kano da buƙata a mayar da shari'ar da ake yi masa ta zargin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wani alkali na daban. Ya yi hakan ne saboda zargin cewa gwamnatin Kano da babbar kotun musulunci ta Ƙofar Kudu na take masa haƙƙinsa na ɗan adam. To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.